Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu. Har yau muna cikin littafin A Kansu, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganiya Hasina. A jiya mun tsaya ne inda Fuad suka fita shi da Lukman suka tafi wasan mota. Taɓe baki ya alamar bai shige shi ba, ya yi rolling idanuwan shi ya ce, "Whatever, Allah ya ji kanta. Baka da aiki kai sai wa'azi, sai ka ce ɗan gidan limamai." Lukman bai ƙara kula shi ba har suka kai gida, don ya san za su iya yin rikici in ya biye masa. Da Lukman ɗin suka tafi bicin, waya kaɗai yayi wa maman shi ya faɗa mata rasuwar. Ita ma ta ce za su biyo su a baya. Fuad ne ke tuƙin wannan karan. Lukman na gefe, sai yayar Fuad ɗin Aunt Fatima da wata cousin ɗinsu Aunt Maryam. Kukan da suke ne ya soma kular da Fuad, don shi bai ga abin kuka ba. Shekarar Hajiya nawa a duniya, ai ta sha miya a ganinsa. Ba su tsagaita da 'yan koke-koken su ba sai da suka ɗauki hanya sosai. Banda Lukman da ya ma Fuad magana da ya rage gudu, su Aunt Fatima ko kula ma ba su yi ba, bai kuma rage gudun ba. Har suka shiga garin Bichi, duk lungun da suke bi Fuad bai rage gudu ba. Ba kuma yahon in dai zai shiga kwana. Ido Lukman ya saka masa, suna karya wata kwana, wani babban mutum magidanci da itace a kan shi. Rashin hon ɗin da Fuad bai yi ba yasa bai kula da shigowarsu ba sai a ƙurarren lokaci. Da hanzari ya yi ƙoƙarin kaucewa, itacen kan shi na watsewa kan motar su Fuad da ko ina ma. Wani mugun birki Fuad ya taka da ya razana su Aunt Fati. Motar ya buɗe a fusace ya ƙarasa wajen mutumin da ya faɗi ƙasa. Ya tashi yana kakkaɓe jikin shi daidai fitowar su Aunt Fati daga mota ji kake wani tas. Fuad ya ɗauke mutumin da a haife ya haifi irin Fuad ɗin uku da mari. Ba ka ganin mota ne? Wani irin jahilci ne wannan? Daga Aunt Fatima har su Lukman suka ƙaraso wajen da salati. Marin Fuad Aunt Fatima ta tana salati da girgiza kai da ɗanyen aikin da Fuad ya yi. Mutumin ta kalla da yake riƙe da kunci yana kallon Fuad da mamaki a fuskar shi. Hannun Fuad ya ɗaga, Lukman ya riƙe shi a tsawace ce, "Haba mana Fuad, ya isa haka. Wani irin masifa ne wannan?" Lukman, da ka ƙyale shi ya rama marin, dan wallahi ba wata rashin kunya da zai nuna min kuma. Kallon sa Fuad ya a kyamace ya wuce ya koma mota yana huci. Har ƙasa Aunt Fatima ta tsuguna tana ba mutumin haƙuri, su duka suka haɗa baki har da Lukman. Mutumin yana jinjina kai, "Ba komai ƴata, ku je kawai, Allah ya shirya." Mota ta koma ta ɗauko kuɗi a jakarta ta dawo inda mutumin ke tattara itacen shi. "Baba, ga wannan." Ya ɗago ya kalle ta ya girgiza kai ya ce, "Na gode ƴata, amma ba zan karɓa ba." Wasu hawayen takaici suka zubo ma Aunt Fatima. Ta goge su ta tsuguna, murya na rawa ta ce, "Ba don abin da ƙanina ya yi maka ba baba, kyautatawa ce, don girman Allah ka karɓa." Ya jima yana kallon ta kamin ya sa hannu ya karɓa ya ce, "Na gode." Ta juya ta shiga mota. "Fahad, yaushe ka ƙara lalacewa haka? Wancan mutumin bai isa ya haife ka ba har zaka iya ɗaga hannu ka mare shi?" Aunt Fatima ke faɗi rai a ɓace. Wani numfashi ya ja da alamun relief ya ce, "Thank God ba shi ya haife ni ba. An kar ki sake ɗaga min hannu, ba yaro ba ne ni." Wani abu ya tokare mata wuya. Aunty Maryam ta ce, "Fuad, rashin kunya ko?" Juyowa ya yi daga inda yake zaune ya watsa mata wani kallo haɗi da faɗin, "Mind your own fucking business." Fuad ke rashin kunyar, amma Lukman da ke zaune shi yake jin kunya. Gabaki ɗaya ji yake dama motar Fa'iza ya shiga da bai ga wannan ɓacin ran ba. "Ka wuce mu je Fuad, and do us a favor. Ka yi shiru mu ji da abu ɗaya." Lukman ya faɗi ya juya ya kalli Aunty Fatima da ke sharar hawaye. Aunty Maryam kuma ta yi tsuru-tsuru a gefe ya ce, "Don Allah Aunty ku yi haƙuri a bar maganar nan, mu ji da abu ɗaya." Kai kawai Aunty Fatima ta ɗaga. Fuad ya wani fusgi motar duk yana gwara su da jikin motar. "Maza kashe ya mutu," Lukman ya ce rai a ɓace. Ko kula shi bai yi ba, kawai ta farfasa yake a ciki. Kamar shi Aunty Fatima za ta ɗaga hannu ta mara akan wani tsohon daƙiƙin talaka. Ya tabbata da ba su haɗa jini ba sai ya rama marin shi kuma sai ya sa an kulle masa ita. Suna ƙarasawa ya samu waje ya yi fakin, mutane ne ciki a unguwar kamar za ta fashe. Ana ta alwala, kasancewar yamma ta yi sosai don a hanzarta a kai ta makwancinta. "Ku nemi wani ride ɗin home," Fuad ya faɗi, bai jira amsar su ba ya fice ya doka murfin motar da ƙarfi har wasu da ke gefe suka juyo suka kalle shi. "What?" Ya buƙata a tsawace suka sadda kansu ƙasa ya ce 'yan sa idon banza kawai a ran shi.
Fitowa su Anti Maryam suka yi suna ta kuka don yanzu mutuwar ke ƙara shigar su da wani sabon yanayi. Basu bi ta kan Fu'ad ba, suka wuce abinsu. Lukman ya zo ya raba zai wuce shi ma Fu'ad ya ce, "Ina kuma zaka je? Ai ka tsaya ni ko?" Cikin idanuwa Lukman ya kalle shi, "After abin da ka yi, wallahi kunya nake ji a ce tare muke." Yana gama magana ya wuce abin shi. Wani mutum ya masallama suka gaisa, karɓi butar hannun shi da Fu'ad ke jin aiko wajen zai haɗe, ba zai iya wanke ko takalmi da ruwan ciki ba, ballantana har a zo ga jikin shi. Allah kaɗai ya san daga inda butar ta fito da kuma kalar dattin da ke ciki. Motar shi ya buɗe ya ɗauko robar faro ɗaya sabuwa ya rufe motar. Wajen ya ƙare ma kallo don bai ga inda zai tsaya ya yi alwala ba. Da alamar tsantsan takura a fuskar shi ya hango wani dutse, ya ƙarasa wajen ya zauna, ya kwance takalmin ƙafar shi. Alwala yayi, sannan ya mayar da komai ya ɗaure takalmin. Hanif ya hango ya ƙarasa wajen shi. Wani kallo Hanif ya masa daga saman shi zuwa ƙasa. "Ka cire wannan gilas ɗin," Hanif ya ce yana ɗauko makullin motar shi daga aljihu ya miƙa masa. "Kaɗina yana bayan can, ka je ka ɗauko takalmi ka cire na ƙafarka." Karɓar makullin motar ya daga hannun Hanif, muryar shi can ƙasa ya ce, "Ba na so ana faɗa min abin da zan yi. An menene matsalar takalmina?" Wucewa Hanif ya ƙyale shi. Gaba ɗaya gidansa Hanif ne baya jurar rashin kunyar Fu'ad. Ba shi ba ne babba, amma har su Aunt Fatima suna ganin girman shi saboda yana da hankali. Magana ma sai dole yake yin ta, baya shiga harkar kowa, kuma sun fi shakuwa da Fu'ad. Ko a yarinta in Fu'ad ya janyo rigimar da tafi ƙarfin shi, Hanif ɗin yake shigar masa dole. Shi da kansa yakan rasa ta ina Hanif yake ɓullowa sanda yake buƙatar shi. Wucewa ya ɗauko takalman Hanif ɗin yan zare ya saka da alƙawarin suna dawowa jana'iza zai sake su, don sun bala'in ɓata mishi shiga. Ba don Hanif ba ne ba ma ba zai sake ba. Suna dawowa ya je ya sake takalman shi, bai nemi Lukman ba, shi ma ya zuciyar kowa ya harkar shi. Hanif ya lalubo da ƙyar saboda taron mutane ya miƙa mishi makullin yana faɗin, "Sai kun taho." Da mamaki Hanif ya ce, "Meaning?" "Gida zan tafi, yunwa nake ji like sosai fa." Jinjina kai ya ce, "Wai yaushe za ka yi hankali? Will you go and remove that shoe? Ka dawo a zauna da kai. Ka ma ga Abba, ka mishi gaisuwa?" Kamar Fu'ad zai sa ihu yake kallon Hanif. "Abba gaisuwan me zan mishi? Ba na zo ba an yi jana'iza, an dare yana yi fa." Wani murmushin takaici Hanif yayi, muryar shi da alamun gajiya ya ce, "A nan za mu kwana har sai an yi sadakar uku." Wani fale fuskar shi ta ya kwana uku a ina? Wannan garin da tun da ya mallaki hankalin shi zai iya ƙirga zuwansa. Ya buɗe baki ya tabbatar ma Hanif da cewa ya samu matsala in har yana tunanin zai kwana ɗaya ma ba uku ba a wannan ƙauyen. Kamar daga sama suka ji muryar Abba ya ce, "Yawa Fu'ad, ka kira Lukman ku zo, zan aike ku." Juyowa ya da fara'a a fuskar shi ya ce, "Abba." Fu'ad ya faɗi da farin cikin ganin mahaifin nashi, don tun da ya zo yau sati ɗaya kenan bai saka shi a ido ba. Da sassafe ya tafi wajen training, kamin ya dawo kuma ya fita. "Fu'ad, lemuka za ku siyo da ruwa sai nama. Ka dai samu mamanku ko ka kira ta a waya sai ta lissafa maka." ATM Abban yake ƙoƙarin ɗaukowa a aljihu. Fu'ad ya ce, "No Abba, zan siyo ko me ake buƙata, ka bar shi kawai. Allah ya maka albarka ya ƙara ɗaukaka kaji." Ya amsa da amin. Abba ya mai da hankalin shi kan Hanif. "To kai mu je ko da za a yi wani abu." Lukman ya kira har ta yanke bai ɗauka ba, ya mishi text, "Idiot, Abba ne ya aike mu, to mu haɗu a mota." Mamma ya kira ta faɗa mishi abubuwan da suke buƙata. Har suka gama siyayyar su tas, Lukman bai kula shi ba. Suka koma gida don su ɗauko kayan sakewa. Gaba ɗaya Fu'ad ji yake an takura ma rayuwar shi, a ina zai kwanta ma, mai zai ci, a ina zai wanka? Kek ya kwasa leda biyu ciccike, ya ɗebi cincin da yogurt da yawa. Za ka rantse sati 2 zai yi, yawan training ɗin da yake yi yana burning mishi energy da wuri. Ya san abin da ya ɗiba ya masa kaɗan, balle ba wani abincin kirki ba ne, ko kaya kala ta ya ɗiba don baya iya wuni da kaya ɗaya a jikin shi. A mota ya samu Lukman zaune lokacin ana ta kiran sallar isha'i. "Ko mu yi sallah mu sauke nauyi," Fu'ad ya buƙata. Kallon shi Lukman ya fito daga mota sannan ya ce, "Da a ce yanda kake kyautata sallah haka halayyarka take, da ka ji daɗi." Dariya abin ya ba Fu'ad sosai. "Halina is just fine don rainin hankali. Ka gama fushin kenan." Ya matsa fuska yayi. Da gudu Fu'ad ya bi shi ya ruga yana dariya. Waje suke zaune har wajen 9 da wani abu na dare. Hanif na kallon yadda Fu'ad ke sosa hannuwa alaman sauro ya ishe shi. Dariya yayi ƙasa ƙasa, taɓararren banza ya faɗi a ran shi. Gani ya abin yayi yawa don shi kanshi sauran ya dame shi. Waje suke zaune har wajen 9 da wani abu na dare. Hanif na kallon yadda Fu'ad ke sosa hannuwa alaman sauro ya ishe shi. Dariya yayi ƙasa ƙasa, taɓararren banza ya faɗi a ran shi. Gani yayi abin yayi yawa don shi kanshi sauran ya dame shi. Balle kuma Fu'ad da kwata-kwata bai saba shiga irin wannan wajejen ba. Kallon shi yayi shi da Lukman ya ce, "Ku tashi mu je in kai ku inda za mu kwana ko?"
Ba musu suka tashi, gidan wani ɗan uwan baban suka je bayan gidan Hajiya Babba, saboda cikin gidan Hajiya Babba mata ne kawai, kasancewar daga ita sai 'yan aikinta da take da rai, sai wasu 'ya'yan dangi da take riƙewa. Gidan ba wani ba ne ba, ba wani babba ba ne can. Fuad ya faɗa ganin gidan da suka tunkara. Wani saurayi da zai kai tsarin Hanif da sai lokacin Fuad ya kula da. Ya ƙarasa ya buɗe wani shago jikin gidan da ƙyauren langa-langa. Hannun Hanif ya ja gefe kamar zai kuka. Ka san ba zan iya kwana a nan ba ko? Ya ƙarasa yana nuna shagon da hannu. Hannun Hanif ya kama ya sauke ƙasa ya ce, "Last I check, baka da wani option. Yau kuma za ka je ka ce ma Abba ba za ka kwana ba ne sai ka dawo." Ƙasa ya ƙara yi da murya da yakan yi amfani da ita ya samu abin da yake so a wajen Hanif ɗin da suna yara. In tafi gida da sassafe in dawo, kallon baka da hankali Hanif ya masa. Please. Yanda Hanif ya zaro ido zai tabbatar maka da Fuad faɗin please ɗin nan da Fuad yayi abu ne mai bala'in wahala a wajen shi. Numfashi ya sauke. Ka haƙura Fuad, dare yayi wallahi. Goben Allah ya kai mu sai ka koma gida. Yanda ya da fuska ya ba Hanif tausayi dan ya san bai saba ba sam. Kama hannun shi ya kamar yaro ya ja shi zuwa cikin shagon. Ko ina share yake tsaf da leda a shimfiɗe, sai katifa an lailaye ta da zanin gado. Kusurwar ɗakin jakunkuna ne da wasu kaya a rataye jikin ƙusa. Takalman can gefe wani bango kan siminti wajen da alamu ledar ɗakin bata kai ba. Hanif ya ƙarasa ya cire takalmin shi ya ajiye inda ya ga masu shagon na ajiye nasu. Ya koma kan katifar kusa da Lukman ya zauna. Fuad suka kalla tsaye ƙofar ɗakin. Idanuwan nan nashi kalar na Turawa sun yi wani haske suka bushe da dariya. Bai ce musu komai ba dan ya kusa kuka. Ya fara takawa da takalmin, bai ko kula ba Hanif da ke mishi magana ba. Wani farin hanki ya ɗauko daga aljihun shi ko ƙato ya shimfiɗa kan zanin gadon da ke jikin katifar, sannan ya zauna kamar wanda zai hau ƙaya. Kai da zaka yi birkiɗa kan katifar, meye na saka hanki kuma, ko kan leda zaka kwana? Cewar Lukman da ya sake bushewa da wata irin dariya. Fuck you and damn your mouth, Fuad ya faɗa yana kai mishi duka. Kamata ya a ce mamma na wanke maka bakinka da sabulu. Hanif da yake dariya shi ma ya faɗi. Fulo ɗin da ke gefe Fuad ya ɗauka ya jefa masa a fuska ya kauce. Ɗauka ya rama suka soma hauka cikin ɗakin. Hanif ya musu ihu. Dan ƙaniyar ku mutuwa aka yi mana fa, kuma ba a gida kuke ba, ku nutsu please. Da ƙyar Hanif ya samu Fuad ya cire takalmin shi ya bar socks. Ga katifa ɗaya su uku, ga sauro. Tashi Fuad ya haɗa kanshi da gwiwa kamar yana jira gari ya waye. Lukman ne ya zo gyara kwanciya ya ga mutum zaune, idanuwan shi ya ware sosai, ya lalubo wayar shi ya haska. Fuad ya kira muryar shi cike da barci. Ɗagowa Fuad ya kalle shi da idanuwan shi cike da bacci. Ka kwanta mana, ya yatsune fuska. Ba zan iya bacci a nan ba Lukman. Ga zafi ga sauro, wajen kuma ya matse da yawa. Just go back to sleep, I will manage. Girgiza kai ya alamar eh. Hanif da ke bacci gefen su ya motsa saboda yana jin maganganu sama-sama. Lafiya? Ya tambaya yana kare idanuwan shi daga hasken fitilar wayar Lukman. Fuad ne wai ba zai iya bacci ba. Cewar Lukman, wani guntun tsaki ya ja. Matsalolin Fuad yawa ne da su. Fulo kawai ya ja ya sauka daga katifar zuwa ƙasa. Lukman ma fulo ya ɗauka ya sauka ƙasan kan leda. Ku dawo, bacci ne ba zan iya ba. Zafi ga sauro. Fuad ya faɗi irritate. Ka kwanta malam, in ji Hanif. Girgiza kai ya san taurin kan Fuad kamar yunwar cikin shi. Lukman, mu tashi mu koma, don ubanka kar ka kwanta. Baccin su suka koma suka ƙyale shi. Shi kam da ya fara baccin ma farkawa yake, ga kan shi na wani irin ciwo. Kan kunnen shi aka kira sallar asuba. Ya tashi sa Hanif, abu ɗaya ne matsala, ban ɗakin da zai shiga. Hanif suka bari ɗakin suka fita zuwa motar Fuad ɗin, cewar shi zai ɗauko ruwan da zai wa alwala. Suna hanya ne ya ce, "Damn, wallahi na bar brush ɗina, ban ɗauko komai ba." Kar ka damu, sanin halin ka yasa na ɗauko extra. Numfashi Fuad ya sauke, suka je suka ɗauko, suka koma a bakin shagon suka yi brush ɗinsu. Hanif, fitsari fa nake ji. Zo gaban ɗaki ka yi a ciki. Lukman ya bushe da dariya. Wani mugun kallo Fuad ya watsa mishi kamin ya ce, wallahi da gaske lokacin sallah na wucewa. Cikin shagon Hanif ya koma ya kira Khalid mai shagon ya tambaye shi ko da akwai ban ɗaki kusa, sannan ya fito. Sai ka taso. Ba musu ya tashi, ga mamakin shi cikin shagon suka koma. Hanif ya buɗe wani ƙofa ga duk zaton su wadda za ta kai ka cikin gida ne. Banɗaki ne ɗan matsakaici shafe da siminti, a bushe yake tsaf, bokitin ƙarfe a gefe sai kwandon soso. Sai masai irin namu na gargajiya da murfi a rufe. Wani baya Fuad yayi yana ɓata fuska kamar zai yi amai. Karka ce min a nan zan yi fitsari. Takaici ya hana Hanif magana, fita ya bar masa shagon ya fito ya samu Lukman ya ce, seriously kana ƙoƙari, ya kake baka fasa bakin Fuad ne?
Dariya Lukman ya girgiza kai. Suna nan Fuad ɗin ya fito fuskar shi a yamutse. "Allah ya kiyaye in ban kwashi infection ba. Ina komawa gida zan je asibiti a yi min check-ups," Fuad ya faɗi yana samun wani dutse ya zauna zai yi alwala. "Asibitin Murtala ka kwasa, ba infection ba," Hanif ya ce yana masa kallon kaƙura rainin hankali. Wannan karan har shi Fuad ɗin sai da ya dara, tare suka je asuba suka dawo. Fuad na son ya ɗan yi gudu ko yaya yake, nan fa shi dole sai ya cire dogon wandon shi ya bar gajeren da singlet. Ba yanda Hanif bai ba tunda bai zo da kayan gudu ba, ko ya je da na jikin shi ko ya haƙura yaƙi. "Idan baka kwashi infection a ban ɗakin nan ba, za ka maƙalo a jikinka ne," Lukman ya faɗi. Ai ba shiri ya ɗauki kayan shi ya maida, ya ce ma Lukman su je, tare suka fita gudu. Sun sami wajen awa ɗaya dan gari ya fara wayewa. Miƙe hanya kawai suka yi, dan ma Lukman na ɗan taɓa ƙwallon lokaci-lokaci, duk da haka yana ce ma Fuad ya ɗan rage gudu. Fuad ya ji takalmin shi ya ɗan kwance, don haka ya tsaya ya gyara. Lukman yake ma dariya da yayi ma nisa. Tsayawa yana jiran shi, kamar daga sama ya ji saukar wani ruwa mai danƙo-danƙo tun daga wuyan shi har bayan shi. Wani numfashi ya ja na mamaki, lokaci ɗaya wani ɓacin rai ya mamaye gurbin mamakin. "What the hell?" A fusace ya juya ya sauke idon shi kan yarinyar da ke tsaye ƙofar gida da wata tukunya da bayanta ya gaji da yin baki. Yanayin fuskar shi kawai ta kalla ta ce, "Na shiga uku ne Safiya, wallahi ban ganka ba," ta faɗi tana zaro idanuwanta. Bai san me ya kamata ya fara yi ba, gaba ɗaya gefen shi a jike yake, ruwan ko ma dai na menene har cikin sumar shi da yake bala'in ji da ita. Har gefen fuskar shi. Da tashin hankali Lukman ya ƙaraso yana riƙe baki. "Fuad!" Fuad ya kira da alamomi da dama, ban haƙuri, tsoro da jimamin abin da zai auku tun kamun faruwar shi. Takawa Fuad ya soma yi zuwa inda yarinyar take, numfashi yake ja yana fitarwa yana ƙoƙarin kamin kanshi. Idanuwan shi har sun ƙara haske, nan da nan sukan yi idan ran shi ya kai ƙarshe wajen ɓaci. Lukman ya riƙo masa hannu yana faɗin, "Please Fuad." Ƙwace hannun shi ya ganin da ta yi ya tunkaro ta har yana gab da ita yasa ta tura masa tukunyar. Da sauri ya riƙe tukunyar da ta riga da ta gama lalata masa gaban riga, cikin gida ta kwasa da gudu. "Inna!" ta kira ta da tashin hankali. Sanin cewar Safiya ba mai kwarafniya bace ba yasa Inna fitowa da sauri don ta ga ko lafiya. Bayan ta Safiya ta lafiya tana sharar hawaye. "Ke wai lafiyar ki? Me ya koro ki?" Inna ke tambaya tana ƙoƙarin janyo Safiya daga bayanta. Ganin Fuad da riƙe da tukunya a hannu yana danna kai gidan mutane yasa Lukman riko shi. "Fuad, gidan matan aure ne fa, dan Allah ka yi haƙuri ka zo mu tafi." Juyowa ya da tukunyar a hannu, "Wallahi ko ka sake ni ko in kafta maka tukunyan nan." Like hell in yi haƙuri. Ganin ran Fuad ya gama bi ya sa Lukman sakin shi, ya san ba attempting maganar shi tsab zai kafta masa wannan bakar tukunya. Ina na ta ƙoƙarin ɓamɓaro Safiya daga bayanta, amma ina, a banza, sake makalewa take tana share hawaye. Tafiya Ina ta ji da ta sa ta kallon shigowar Fuad riƙe da tukunya da hannuwa duka biyu, ga rigar shi take faraƙal ta gama tashi daga aiki, jikin shi daga gefe rabi a jike. Dafe ƙirji Inna ta yi, "Na shiga uku ne Lami. Safiya, ba dai ruwan ɗan waken ba ne kika yi masa wanka da shi?" Tukunyar Fuad ya ajiye a ƙasa yana ƙare ma gidan kallo. Gidan ƙasa ne na asali ma kuwa, ko shafi babu a ƙasan gidan. Ƙyaurayen langa-langa duk da tsaf yake babu shara, akwai komatse cikin gidan. "Don Allah ɗana ka yi haƙuri," Inna ta faɗi a raunane. Don kallo ɗaya za ka yi ma Fuad ka gane hutu da kuɗin da ke tattare da shi, ga wata isa da gadara da ke fita daga jikin shi kamar hayaƙi. Ɗaga ma Inna hannu yayi. "Kar ki sake haɗa sunanki da nawa a waje ɗaya am. Ba ke kika yi min laifi ba, ƴarki da take laɓa a bayanki. Haƙurin daga bakinta nake son ya fito." Kallon shi Inna take baki a sake, a ranta tace Safiya ta janyo musu bala'i, wannan tsageren kuma ko daga ina ya fito oho, da alama dai baƙo ne a garin don ko kala kalar shi bata taɓa gani ba. Safiya ta fisgo, "Ba shi haƙuri." Hawayenta Safiya ta share da sauri, idanuwanta cikin na Fuad. Ta kasa magana saboda tunda take sau ɗaya ta taɓa ganin mai irin idanuwan shi. Shi ma aikinta siyan ruwan sanyi aka yi da azumi gidan Malam Mudi ta samu suna kallo, aka nuno wani bature har tana mamakin kalar idanuwan. Kallon da take masa ya sa shi ya ji wani iri, lokaci ɗaya ya ji abin da bai taɓa ji ba a zuciyar shi. Wani squeezing ya ji ta yi har numfashin shi na son tsayawa, idanuwan shi ya lamshe don wani abu da ke fisgar shi cikin nata. Daidai shigowar Lukman da ya ga shiru yayi yawa, kar a ce wani ɗanyen aikin Lukman yayi dan ya san kaɗan da aikin shi. Inna Lukman ya ce ma, "Ina kwana?" A mutunce ta amsa ta ɗora da yaro, "Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi Safiya ba mai kwaramniya ba ce, na tabbatar da kuskure ne." Hannun Fuad da yake tsaye kamar an dasa shi Lukman yayi, tunda har Allah ya tsare bai yi wani rashin mutuncin ba. Fuad kam duk wani rashin mutunci da ya niyya yana jin shi yana narkewa, sai dai koma menene ba a masa laifi a tafi a banza. Fusge hannun shi ya ce, "Sai ta bani haƙuri, wallahi sai ta ban haƙuri."
Da sauri Safiya ta sauke idanuwanta daga cikin nashi, jin maganar da yayi wani yanayi take ji kamar zazzaɓi ya kama ta. Muryar ta a sarƙe ta tsuguna gaban Fuad ta ce, Ka yi haƙuri dan Allah." Sanda ya shigo gidan yayi niyya ta ja ma kowa duk sai an kulle 'yan gidan, sai ya rashin mutuncin da ba su taɓa tunani ba. A karo na farko a rayuwar shi da ya ji ya kasa abin da ya niyya ya kuma rasa dalili. Hannu ya sa ya ɗan daki goshin shi, yana son kowa menene ya same shi ya warke, dan ji yayi tsugunawar da Safiya ta yi mishi baya so. Har Lukman ya zaro wayar shi daga aljihu zai kira Hanif, Fuad ya kalle shi ya ce, "Mu je please." Ba musu Lukman ya ɗauki hanyar waje, dan ji yake idan ya tsaya Fuad zai iya sake shawara. Suna fita ya miƙe hanyar da suka biyo da gudu ba tare da ya waiga ya ga ko Lukman na biye da shi ba. Wata hamdala Lukman yake jerowa don har ya gama hango su ana rikici a police station, shi kan shi mamakin abin da ya faru yake. Sai kuma ya tuna yadda Fuad yake da tukunya, me zai yi in ba dariya ba? Hanya ya miƙa yana sassarfa yana shan dariya. Babu ko sallama Hanif ya ji an turo ƙofar shagon, kallo ɗaya ya ma yanayin Fuad ya miƙe da hanzari yana faɗin, "Ya Rab, Fuad, me ya same ka haka?" Cikin wani sanyin murya ya tsinci kanshi da faɗin, "Safiya ce ta watsa min ruwan ɗan wake." "Ruwan ɗan wake? Safiya?" Hanif ya tambaya yana son ya gane ma'anar maganar Fuad. Sake kallon shi yake daga sama zuwa ƙasa. "Gaban rigar ka kuma fa?" ya tambaya yana kallon shi sosai. "Tukunyar ɗan waken ta miƙo min, abin yayi yawa." Wata irin dariya Hanif ya kwashe da ita har da hawaye. Sai da ya samu waje kan katifa ya zauna ya dafe ciki yana dariya, Lukman ne ya shigo da sallama. Kallon Fuad da yake tsaye ya cuku ya mai da kallon shi ga Hanif da ya kasa controlling dariyar da yake, gefe ya zauna ya tusa tashi. Da sun fara dainawa suka sake kallon Fuad sai su kwashe da wata dariyar. Tsaye yake yana kallon su, abin ma ya wuce na takaici. Murmushi kawai yayi ya juya musu baya yana kwance takalmin shi. Da ƙyar Fuad ya iya controlling kanshi ya ce, "Wani police station 'yan gidansu suke?" Yana miƙewa don ya san dole ya je solving rigima. Girgiza masa kai Lukman yayi ya ce, "Ba abin da ya faru fa." A nutse ya gaya masa duk yanda suka yi. Da tsananin mamaki ya kalli Fuad da yake tsaye daga shi sai boxers. Ya sa rigar da ya cire yana goge gashin kanshi ya ce, "An ina ka kai min ƙanina?" Rigar da ke hannun shi ya jefa ma Hanif, tafe ta yana dariya, "But guess what? I'm proud of you like sosai, little one. Yau kai ne da haƙuri." Murmushin da ba koyaushe yake yi ba yayi ma Hanif saboda wani rawa zuciyar shi take yi har yanzu. "In kun gama dariyar, wanka nake sanyi, Lukman ka ɗauko min kaya a mota." Lukman da yanayin maganar Fuad bai dame shi ba ya ɗaga kai kawai alamar yaji, dan inda sabo ya saba da yanda yake magana cikin gadara. "'Yan gidan nan suna da karamci, ga ruwan nan an sa an jawo mana, kai amfani da bokiti ɗaya ka bar ma Lukman ɗaya." Hanif ya masa bayani. Wani ƙwalo idanuwa ya waje, ya taka a hankali ya tura banɗakin ya ga ruwa a bokiti. Tunda yake a rayuwar shi banda ɗazun da asuba bai ma taɓa shiga irin wannan banɗakin ba. Bai ma sanya zai fara wanka da ruwa a bokiti ba. Juyowa ya kalli Hanif. "Da me zan yi wankan?" Ɗaure fuska Hanif ya ce, "Wannan ruwan na bokiti ka watsa kawai tunda bamu ɗauko sponge ɗinmu ba. Yau zan je gida ni ma in ɗauko kaya sai in taho da shi." Girgiza kai Fuad ya alamar ai shi fa bai yarda ba. "Ni mamma nake son magana da," ya faɗi yana kallon Hanif da Lukman a lokaci ɗaya kamar wani yaro da aka yi ma laifi yake neman maman shi ya gaya mata. Ganin sun banza sun ƙyale shi ya sa shi shiga ban ɗaki yana doko 'yar ƙofar langa-langar kamar zai karya musu ita. Haɗa idanuwa suka yi shi da Lukman suka sake bushewa da dariya. "A miƙo min towel ɗina," Fuad ya faɗi yana daga cikin toilet ɗin. "Wa ya hana ka shiga da shi?" Lukman ya faɗi. Hanif kam taɓa baki kawai, "Wallahi zan fito haka." Da sauri Lukman ya ɗauki towel ɗin ya ƙwanƙwasa banɗakin ya miƙa masa yana yin dariyar da yake. Ya san halin Fuad babu kunya a idanuwan shi, tsaf zai fito in basu miƙa mishi towel ɗin ba. Yana fitowa Lukman ya shiga, jakar shi ya ɗauka banda comb da man gashi bai ɗauko komai ba sai kayan sawa da takalma. "Ba ni man kai ɗan shafa ma hannuwana." Basilin Hanif ya miƙa mishi dan shi ma bai ɗauko mai ba, ya ce, "Ga dai na masu ɗakin." Ai da sauri ya janye jikin shi kamar ya miƙo masa maciji. Ajiye robar Hanif ya ci gaba da latsa wayar shi. Kaya ya ɗauka ya sake ya gyara gashin shi da yake ta ɗaukar ido. Kallon shi Hanif ya gyara crazy jeans ɗin da ke jikin shi. Yaga duk a gwiwar zuwa ƙauri har jikin cinya yaga ne, sai riga fara ta ta bala'in kama shi, shi ba wani jikin kirki ba. Ya san in ya masa magana ma fitsara zai sha, ran shi ya ɓaci a banza, don haka ya yi masa fatan shirya kawai a ran. Daidai sallamar Khalid, Hanif ya amsa da fara'a a fuskar shi. "Ina kwanan ku?" Khalid ya faɗi yana ajiye kwanon sha da ya shigo da shi a hannu. "Khalid, ka tashi lafiya, ya hidima kuma?" Hanif ke tambaya yana miƙewa daga kwanciyar da ya. Khalid ya amsa shi da "Alhamdulillahi." Yana ficewa da sauri.
Ya sake dawowa da leda hannun shi, ƙamshin ƙosai ya cika ɗakin. Fuad da ke tsaye ya wani ya matsa fuska don ƙamshin koma menene aka shigo da shi yana shirin saka shi amai. Hanif ya masa godiya, ya sauko ya buɗe ledar ƙosan, ga su manya-manya, ya ɗauki ɗaya ya gutsura. Rabon shi da ƙosai tun wani azumi da Atika ta yi musu. Haɗa idanuwa suka shi da Fuad da ke masa kallon me kake yi haka. Share shi ya ci gaba da cin ƙosan shi, suna ɗan hira da Khalid ɗin da ke kallon Fuad lokaci-lokaci. Kayan da ya cire ya ɗaga a ƙyamace, ina za a yada wannan? Idanuwa Khalid ya zaro yana kallon kayan da Fuad ke kira da azubda. Me ya same su? Ya tambaya. Sanin Fuad ba zai kula Khalid ba balle har ya amsa mishi tambayar da ya sa Hanif saurin cewa ya ɗin fita wata ta watso masa ruwa ya same shi. Ayya, bara sai na wanke masa su, cewar Khalid. Rolling idanuwan shi Fuad yayi, ko an ce ma wannan ɗan ƙauyen zai iya saka kayan da aka tsoma a bokiti ya sa ƙazamin hannun shi ya wanke. Datti, ya faɗi ƙasa-ƙasa idan bai shirya dogon surutun Hanif ba. Zai magana Lukman ya fito daga wanka yana cewa na ji ƙamshin ƙosai, ya faɗi yana dariya. Wani mugun kallo Fuad ya yi masa da ko kula da shi bai ba, ya zauna gefen Hanif suka ci tare. Ka kawo kayan sai in wanke maka. Kallon Khalid Lukman ya yi, mutanen karkara akwai karamci da sanin darajar mutane. A shekaru zai girmi Fuad amma yana offering ya wanke masa kaya, ba ruwansu da girman kai. Da Hanif da Lukman suka zuba masa ido yanda yake tsaye yana yamutsa fuska, ya san kallon da suke masa kamar wanda aka shaƙe. Can ƙasa ƙasa ya ce ba abin da zan da kayan ne, a zubar. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri.